Gaya muku wani sirri. Sun ce in ka shiga matsala ta kasa warwarewa, ko kana da rashin lafiya, ko kana da wani marar lafiya, ko ka rasa yadda za a yi, an yi duk abin da za a yi, likitoci sun ce ma a haƙura. Aka ce abin da za ka yi in kana son ka samu waraka ko i samu waraka. Wannan magana Ibn Mubarak ne ya faɗa. Wani mutum ne ya zo ya samu matsala, wani ciwo ne ya fito masa a kafa. Duk wanda ya kamata a gani an je an gani, ya ki warkewa, har ma an sallama. Wataƙila kafar a yanke ta, in an yanke ta wataƙila ciwon ya ci gaba da ci har ya mutu. Sai ce abin da nake so da kai, ka je ka samu gurin da ake da buƙatar ruwan sha, mutane suna neman ruwa kamar su mutu, samu musu da ruwan sha, kaga abin da Allah zai yi. Shine je aka duba wani guri da mutane suke da buƙatar ruwa, ana haƙa musu rijiya, da suka fara shan ruwa take ciwon ya bushe. Shine aka ce in kana da wata matsala ka rasa yadda za a yi, nemi inda mutane suke buƙatar ruwa da gaske, ka je ka sama musu ruwa. Yanzu Allah zai warware maka wannan matsala. In kana da wani marar lafiya ne, rashin lafiya ta sa a rasa yadda za a yi, in dai ba mutuwa zai ba, in kai masa wannan Allah zai faranta maka, zai kuma biya maka bukatarka. Kuma ina daga cikin abin da yake tafiya kai tsaye zuwa ga mamaci yana kwance a cikin kabarinsa. In wani naka ya mutu, ka yi ƙoƙarin kai masa sadaka ta ruwan sha, musamman gurin da ake da buƙatar ruwan. Ana ba da wannan ruwan a take zai ji sanyin abin, kuma za a sanar da shi wanan ka shine i sadakar ruwa domin Allah ya baka ladan, kuma ga ladan ya zo.